ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد
فينزل الرحمة ويخط المسلمين. لقد أهل أو كاد أن يهل علينا ضيف كريم، حبيب لكل قلب مسلم، أنيس لكل مؤمن. إنه شهر رمضان، شهر الخيرات والبركات، شهر الطاعات والقربات، شهر الصيام والقيام والقرآن، شهر الذكر والاستغفار والدعاء، شهر الجود والسخاء والبذل والعطاء، شهر الصلة والإحسان، شهرا تعددت خيراته وتنوعت بركاته وعظمت مجالات الربح فيه. روى ابن ماجه في سننه من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا كانت أول ليلة من رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، ونادى مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعرضوا لنفحات الله في أيام دهركم، فإن لله نفحات عسى الله أن يصيبكم منها بواحدة فلم تشقوا بعدها أبدا. ومما ينبغي أن نستقبل به رمضان، نستقبل بالنية الصالحة خالصة. قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وقال صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. نستقبل رمضان يا عباد الله بالدعاء لبلوغ رمضان، فندعو الله أن يبلغنا رمضان ونحن في صحة وعافية وإقبال، حتى نقبل على نفحات الله في رمضان، فإن الإنسان لا يملك حياته ولا لحظة منها. نستقبل رمضان بالعلم والتفقه بأحكام رمضان، أحكام الصيام والقيام والأجور العظيمة للقرآن، لكي يصوم أحسن الصيام ويقوم أفضل القيام ونيته خالصة للواحد الديان، فيستحق بذلك أعالي الجنات ومجازاة النبي العدنان. بارك الله لي ولكم ومجاورة النبي العدنان. بارك الله لي ولكم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. وصل اللهم وبارك وأكرم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har izuwa ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwana masu girma, wannan shine kusan sati na ƙarshe a cikin watan Sha'ban, wanda yake nuna kenan za mu shiga cikin wata wanda yake mai albarka na Ramadan. Ramadan gashi nan ya tunkaro, wanda ya tunkaro da rahamarsa, ya tunkaro da albarkatu da alkhairai wanda Allah madaukakin sarki ya saukar a ciki, kuma ya tunkaro domin yaye wa bayi kurakuransu da laifuffukansu. Don haka ya zama wajibi a gare mu mu yi shirin Yin ibadu da ayyukan alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Saura kaɗan mu shiga cikin wannan baƙon watan mai karamci, wanda masoyi ne ga dukkan wani mumini musulmi, kuma shine abin jin daɗin dukkan wani mai tsoron Allah. Yana daga cikin alamomin mutum yana da kusanci da Ubangiji Maɗaukakin Sarki kuma yana da imani, ya rinka jin farin ciki da annashuwa da jin daɗi yayin tunkarowar Ramadan, domin yana ganin wani lokaci ne da zai zo da zai kwashi garaɓata ta rahma da jin ƙai da abubuwan da babu a wani watan in ba a watan Ramadan ba. Duk wani mumini yana ganin babu wani lokaci da ya fi jin daɗi, ya fi farin ciki kamar ya ji shi a cikin watan Ramadan. Shi yasa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam wata 6 kafin watan Ramadan ya zo suke ɗoki, suke ta Allah Allah, suke addu'a, suna cewa Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah ka isar da mu watan Ramadan, domin wata ne mai albarka, wata ne wanda yake akwai ɗimbin alkhairai a ciki da albarkatu wanda Allah maɗaukakin sarki ya tanada. Wata ne na kusanci da Ubangiji maɗaukakin sarki da yi mishi ɗa'a, wata ne na azumi, na tsayuwar dare, na karatun Alkur'ani, wata ne na zikiri da istighfari da addu'a, wata ne na kyauta da sadaka da taimakawa bayan Allah, wata ne na sada zumunci da kyautatawa maƙota da kyautatawa dukkan wanda ya dace a kyautata mushi. Wata ne wanda alkhairansa ba za su ƙirgu ba, albarkatansa ba za su taƙaitu ba, domin wata ne wanda yake zuwa da gwaggwaɓar riba ga dukkan wanda ya ribaci ayyukan alkhairi a cikinsa. Da ka zage dantse da kula da tsara abin da mutum zai yi a Ramadan, wannan shine zai tabbatar da cewa ya shirya me zai yi da Ramadan. Ibn Majah ya fitar da hadisi a sunan nashi daga Abu Huraira, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ranar farko ta kasance a cikin watan Ramadan, za a ɗaure dukkan shaiɗanu da kangararrun aljannu, za a kulle ƙofofin wuta, ba za a buɗe ba ƙofa ɗaya daga cikin ƙofofinta ba, za a buɗe ƙofofin aljanna, ba za a rufe ƙofa ɗaya daga cikin ƙofofinta ba. Sannan wani mai shela zai rinka shela yana cewa ya kai masoyin alkhairi, mai son aikata alkhairi, matso ga watan alkhairi ya zo. Ya kai mai son aikata sharri, taƙaita ka ja baya, domin ba watan sharri ba ne ba. A kowane wata, a kowane rana, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane dare daga cikin dararrakin Ramadan, Allah yana ‘yanta wasu bayi daga wuta a cikin wannan daren. Wannan yake nuna kenan kusantar Allah da ayyukan alkhairi shi zai sa mutum ya dace da rahamarsa a wannan rana. An fitar da hadisi, duk da yake an yi saɓani akan ingancin hadisin, Imam Albani ya da'afa shi, haka Imam Suyuti. Amma da yawa daga cikin wasu malamai sun ce abubuwan da maganar da ta zo a cikin wannan hadisi maganganu ne waɗanda da yawa daga cikin hadisai da ayoyi suka tabbatar da su, inda ake cewa ta'arradu linafahatillah, ku yi ƙoƙari ku dage wajen lokacin da za ku bijirar da kawunanku a wasu kwanaki da Allah Maɗaukakin Sarki yake sanya kyautarsa ta zamanto ta fi kowace yawa. Allah Maɗaukakin Sarki a lokuta da yinnai da dararraki ya sanya wasu lokuta wanda kyautarsa tana da yawa a cikin wannan lokuta. Shi sa manzo Allah ya ce ku dage a cikin waɗannan lokuta. Watan Ramadan yana daga ciki, asharul gomarsa yana daga ciki, ranar Arfa tana daga ciki, sulusul lailil akhir yana daga ciki. Idan waɗannan kaka na ayyukan alkhairi suka zo, Allah madaukakin sarki yana da wasu kyautuka da baiwa da ɗimbin rahama da yake kwararowa. Manzo Allah ya ce wataƙila idan ɗaya daga cikin ku ya shafi wannan lokacin ya dace, to ba zai taɓa taɓewa ba har abada, duniyarsa da lahira za ta yi kyau. Wannan yake nuna kenan A cikin waɗannan kwanaki mutum kai ya bar ko da awa ɗaya ne, ko da abubuwan matuƙar yana free, to abin da zai yi kusanci da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Yana daga cikin abubuwan da za mu fuskanta tun yanzu, mu kyautata niyyarmu ta zamanto nagartacciya, wadda ta keɓe muka ta zama keɓantacciya da Allah Subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ya yi umarni duk wata ibada da mutum zai yi ba zai karɓa ba sai an kaɗaita shi a cikinta. Shi yasa ya ce wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu din. Allah bai umarci da komai ba face a bautata ma Allah ana mai tsantsanta shi ga addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kadai ayyuka sakamakon su yana dangantuwa ne da niyyar da mutum yayi. Kowane mutum kuma kowane aiki da zai yi akwai niyyarsa a kansa. Mu fuskanci Ramadan da kyakkyawan niyya domin Allah, neman kusanci da Allah da lada a wajen Allah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani, yana mai ikhlasi domin lada wajen Allah, to za a gafarta mishi abin da ya gabata na zurbansa. Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tsaya yayi sallah a watan Ramadan, to za a gafarta masa zurbansa. Mu fuskanci wannan wata da addu'a, da kaiwa matuƙa wajen addu'a. Allah madaukakin sarki ya kai mu watan Ramadan muna cikin lafiya da jin daɗi da kwanciyar hankali, domin duk abin da mutum yake nema sai kana raye za ka ƙara kanka ibada. In kana raye sai kana da lafiya, in kana da lafiya sai akwai kwanciyar hankali. To shi yasa za mu dage da addu'a, Allah ya kai mu watan Ramadan kuma ya sa muna da lafiya, kuma ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da za mu mautata wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin sukuni. Mu fuskanci wannan kyautuka da Allah Maɗaukakin Sarki zai zuba a cikin watan Ramadan da kuma yafiya. Mu yi iyakar ƙoƙarinmu wajen roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya amsa mana ayyukanmu, kuma ya ba mu damar yin aikin, kuma in ya ba mu ya zama karɓaɓɓe a wajensa. Mu fuskanci Ramadan da ilimin watan Ramadan tun daga yanzu saura wajen aƙalla kwana 3 ko 4 ko 5 da za a yi watan Ramadan. To tun daga yanzu mu sa littattafai wajen hukunce-hukuncen Ramadan. An rubuta su da yawa da Hausa, an rubuta da yawa da Turanci, an rubuta da yawa da Larabci. Wannan yaren uku zai baka dama ka iya karanta ɗan dai muzakkira ta shafi 50 daga nan gun zuwa Laraba, mutum zai iya saukewa sau biyu sau uku. Ka karanta in ka yi Hausa kawai ka iya, karatun Hausa kawai ka iya, ka karanta da Hausa. In Turanci kawai ka iya, akwai na Turanci ga sunan. In Larabci ka iya, daman ga sunan ba iyaka. Mu karanta hukunce-hukuncen azumi da hukunce-hukuncen tsayuwar dare, domin kun ga aikin lada da kusanci da Ubangiji ba fa a karɓar su sai da ilimi. Sai ka san me za ka yi, kuma daga wani waje ka karɓo abin da za ka yi. Sanin me za ka yi daga wani waje kuma ka karɓo abin da za ka yi da ikhlasi shine zai tabbatar da ladanka a wajen Allah. Shi yasa Allah yake kullum yana cewa innal ladzina amanu wa amilu salihati, wanda suka yi imani suka yi ikhlasi domin Allah, suka yi aiki na ƙwarai. Shi ko aiki na ƙwarai baya aiki baya zama na ƙwarai sai ya dace da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, an yi shi a cikin ilimi. Domin mai azumi, cikakken azumi, kyakkyawan azumi, domin mafificin azumi shine wanda aka yi shi da ilimi. Mafificin tsayuwar dare ita ce wadda aka yi ta da kyakkyawan niyya da azumi. Duk wanda da ikhlasi da ilimi, duk wanda ya yi wannan kuwa ya cancanci ya samu ɗaukaka a gidan aljanna, kuma ya samu ya dace da maƙotantaka da manzon tsira, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Mu dage bayan ilimi da za mu yi, mu san ayyukan da za mu yi. Wani da yawa daga cikinmu ya kamata mu schedule ɗin ayyukan da ba mu yi. Ka tsara timetable ɗin me ya kamata ka yi a azumi, Daga asuba, daga sahur ɗinka zuwa a kira asuba, me ya kamata ka yi? Karatun Alkur'ani za ka yi ko bacci za ka koma? Kaga sai ka auna ka gani. Wannan lokacin lokaci ne na karɓar addu'a, lokaci ne mai tsada. In ka tashi kai sahur kafin alfijir ya keto, to za ka yi wa kanka sakiyar da ba ruwa ko ka saɓiniya kai ka koma baccin da kake ta yi har abada. Kaga kenan daga nan za ka fara cewa sanin wani aiki za ka yi. Na yi sahur ƙarfe 4, zan zauna sai 5 ko 5:30 ake sallah, ko na yi 4:30, ina da awa 1. Awan nan sai ka duba me zan karanta. A awa 1 za ka karanta izu 2 mai kyau tartilan. To kaga in ka sanya wannan kullum bayan sahur kana da izu 2, kana da tabbacin za ka sauka kawai saukar bayan sahur. In ka yi sahur, ka yi wannan saukar, ka yi raka'atanil fajr, ka fita masallaci, ka yi tahiyatul masjid, ka yi jam'i, me kuma ya kamata ka yi? Sai ka tsara, zan ci gaba da bacci ne ko kuma zan tuna da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya sallaci sallah asuba ya zauna a inda ya sallar har rana ta fito, za a rubuta mishi ladan haji da umara. To zan yi ta zuwa haji na kenan kullum in ana rubuta min ladan haji da umara, ko zan dawo gida in yi bacci? Wannan kai ta ragewa. In kana neman ladan haji da umara sai ka nema, in kuma ka taƙaitu kai ka ladan ya ishe ka, kana da wata hanya da za ka yi shortcut ka shiga aljanna, to matsalar ka ce, sai ka dawo ka ci gaba da baccinka. In ka gama baccin ka tashi, akwai salatu duha, ka tsara yin ta, yaushe za ka yi ta? Ka je ka yi, me za ka yi in ka yi? In kuma ka baka tsara ta ba, ita ma kasuwar ka kawai ka sani, saboda neman kuɗi ya fi komai a wajenka, to sai ka je a yi ta kwama calar kasuwa. A kasuwan ma ba za ka iya barinta minti 10 ba ka yi raka'atanin salatu raka'atanin duha. To kaga wannan shi ma matsalar ka ce. Sannan kuma da yaushe za ka je sallar azahar? Da an kira ta za ka tafi ko kafin a kira ta da minti 5 kana masallaci ka jira a kira ta domin falalar da kake ce? Shin kana da za a kira ta a yi takabiratul ihrami da kai, wanda wannan ma lada ce ka samu sahun gaba, wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun san ladan da mutum zai samu a samun sahun gaba da kuma takabiratul ihram, to da sai an yi rinka ƙuri'a zuwa za mu yi mu tare a ƙofar masallaci, a zuba sunayenmu, a kaɗa a kaɗa a watsa, duk wanda ya ɗauko ya ga sahun gaba ya yi kabbara ya shigo, duk wanda ya ɗauko da ni za a fara takabiratul ihram ya yi kabbara ya shigo. In ko baka san wannan ba, to shikenan kai ba ruwanka, ɗan feda ne kai, to ci gaba da hawan fedarka. Wato duk sai an yi Allahu akbar, kaga dab tsora raka'a ƙarshe ka rugo kawai ka a tsakiya baka ƙara so sahu ba ka ce Allahu akbar, daga nan daga ruku'u a haka zaka miƙo ka taho. To kaga kai ka tsara kanka wannan dai, kuma Allah yana kallo, saboda lada kai ta ishe ka, shi yasa kai wannan. Sannan kuma bayan da yawa tafsiri ana yin shi bayan azhar, bayan la'asar kai, to ya ka tsara a ina za ka yi ji tafsiri? Ko duk ƙur'anin nan da ake karanta ma ka san hukunce hukuncensa? In baka sani ba, to me yafi ma mahimmanci a duniya? Ka iya sanin ana fassara ma zancen Allah. Ko kuma a'a, kana daga cikin wanda kullun da safe ƙarfe 6 sai ka ji BBC, ka ji Deutsche Welle, ka ji ina ne, ka ji America, gidajen rediyo kullun sai ka ga kowane gauta, sai ka ji duk shiri ka haddace a rediyo. Amma yau a kwana 30 da ake zama a karanta Alkur'ani daga ƙarfe 4 zuwa 5, awa 1 shine baka da dama. Kaga sai ka je kawa Allah bayani, ka ce ya Allah, na ji BBC, na ji Deutsche Welle, na ji kowane gauta, na ji kaza, na ji kaza, duk na haddace su, amma awa 1 a masallaci ne ban ni da lokaci. Ka san kasuwa, ka san sai an ci da iyali, ka san aiki. To sai ka je ka musu bayani, kaga sai ka ga ya za a yi da kai, saboda waɗancan sun fi wannan muhimmanci. To sai ka ga in ka auna ka ga me yafi muhimmanci, to in ka saurari littafin Allah, ka ji abin da Allah yake cewa, ko da a kalma 100 da aka faɗa ka tashi da kalma ɗaya, alheri ne, wataƙila ita ce tsiranka a gobe kiyama. To sai ka san me za ka yi. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da mutum zai tsara kansa. Wannan lokacin in ka tsara kan shi, shine za ka fita da abubuwa. Sannan bayan magariba, me ka tsara kanka kafin sallan magariba?
Lokacin da kake sahur, me kake saurara, kake buɗe baki kai? Ka haddace addu'a? In ka karanta daman littafin, duk in kana karanta a wannan kwanakin, kana karanta abubuwan da za a yi a Ramadan, to irin in ka zo addu'a ɗin nan, za ka tsaya ka yi wajen minti 30 a kanta, kakka wuce sai ka haddasa. Zahaba zama'u wa bitallatul uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Shin wannan kalma jumlatul mufida ɗin, jumla guda uku, zaka iya haddace ta? Wani wannan jumlar guda uku ma bai iya haddacewa, wai saboda ba lokaci. Kuma in ka ƙyale shi zai kawo ma waƙa baiti 100 daga can, daga can, daga can, daga can, yayi ta kawowa, zai ma surutu, duk ya haddace, ya haddace komai, kayan kasuwarsa da kuɗinsu duk ya haddace, duk abin da ka ɗaga a ciki ya san nawa ya saya kuma riban nawa zai ci, duk yana ƙwaƙwalwarsa. Amma zahaba zama'u wa btallatul uruqu wa thabata al-ajru insha Allah, nan ne bai haddace ba. Kaga in ya san yana da muhimmancin addu'ar manzo, to sai ya haddace, sai ya ce bayan kayi sahur, kayi buɗe baki kai, ina za ka je kai sallar tarawihi? Ka san sallah ce mai muhimmanci, shahrul qiyam, shi yasa aka ce matu sallar dare, aka ce mata salatul qiyam, salatu qiyamul laili, saboda me? Tsayuwar ake buƙata. To wani masallaci ka zaɓa ka je ka yi sallar tarawihi? Ka zaɓi ‘yan kawai cikin minti 10 an gama, kai ma Fijo za ka hau ko Sharon ko kumfo Apollo za ka hau, ka je ka hau a yi ta yi. Ko kuma a'a, ka zaɓi wanda za ka je a yi izu 1 mafi ƙaranci, izu 2. Ka zaɓi masallacin da za a karanta tartilan, aƙalla ka yi tsayuwar da alal aƙalla za ka yi awa 1 a yi sallar tarawihi a kwana 20 ɗin farko da za a yi kafin tahajjudi. Ko kuma ka zaɓi masallacin daga wala dhalina thumma nazar, Allahu akbar, Allahu akbar, a yi ta yi, a yi training, a jijjige kunu da aka sha da koko ga baki ɗaya bi jiki, saboda an yi training, an jijjiga jiki, kuma a zo a ƙara loda tuwo, a koma a kwanta bacci. Haka ka zaɓa? Ko kuma ka zaɓi inda za a yi sallah da gaske? Kai dai ka san in kai sallar da ƙoton kurciya ce, baka da lada wajen Allah, gara ma kakka wahalar da kanka. Sannan a duk wannan sallolin, a ina ka zaɓa? Kowa masallacinsa zai ɗan buɗe, Ramadan ya zo, a ƙofar kowane shago akwai masallacin kamsu salawat da za a yi, ko masallatai wanda jama'a suke haɗuwa. Albarkan masallaci jama'a su haɗu da yawa a yi sallah. Amma yanzu da Ramadan ya zo, yanzu zaka ga kowa ya buɗe ɗan masallacinsa, wai ƙiwa yake tashi ya je can, duk inda ya sha ruwa a nan gindin kofin kuninsa ya turo kuni, yana kallon kuninsa, yana Allahu akbar, yana motsa baki, ga dankalinsa a kusa, yana Allah Allah a yi sallama ya ƙara ci. A nan suke sallar su, ba ruwansu, su gama da ɗan limamin su ya gawo. Daga Ramadan ba za ka sake ganin masallacin ba, ya yi disfaya, ya ɓace, sai kuma wani Ramadan ɗin. Ka duk irin wannan fa, ba abin da yake sawa mutum ya riƙe irin waɗannan ababen sai wasa da yake da addini, bai san ma menene mai mahimmanci a rayuwa ba. Mumini mai tsoron Allah shi ya san babu wani abu da yake da mahimmanci a rayuwa face kusancin da Allah. Domin Allah madaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka gani a duniyan nan tsinanne ne da abin da yake cikin sa, komai ya ce la'ananne ne, sai zikirin Allah wa ma walahu, ya ce sai ambatan Allah da abin da ya kama da ambatan Allah ɗin, da abin da ya yi bautar Allah da ibadar Allah, da kuma ilimi, koyan ilimi da koyar da ilimi. To waɗannan abubuwan guda huɗu manzo Allah ya ce su kaɗai ne ya yaba a duniya. Duk babu wannan, duk abin da ba wannan ba shirme ne. Kuma ba za ka gane shirme ba ne ba sai ka je wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kaga duk ba shi za a tambaye ka ba. Abin da za a tambaye ka dai, abin da kai na ibada, abin da kai na ayyukanka da furcinka, da abin da kai na ilimi, na zikiri, na kusanci da Allah. Kuma wannan shine wajen tsira ɗin. Kuma wannan shine abin da zaka shekara miliyan 100 kana cin gajiyarsa. Duk abin da ka riƙa a duniya, duk muhimmancinsa, ba wanda zaka yi shekara 100 kana cin gajiyarsa, babu shi. In kana takama da kuɗi, tara, ka gina duk gidan da zaka gina, ka je duk beach ɗin da zaka je, ba za ka mori gidan na shekara 100 ba. In dan ka ci abinci kake nema, duk abincin da zaka ci, duk kuɗin da ka tara, Ba za ka mori abincin sama da shekara 100 ba. In sutura ce, duk suturar da ka tara ba za ka more ta sama da shekara 100 ba. In mata ne, duk matar da ka aure, ka je ka auro buzuwa, ka auro washuwa, ka je ka auro kwarkwara, ka je ka auro ƴan labanas, ka auro bafulata na Yola, ka auro ta Gombe, ka auro duk wanda za ka auro, ka auro, ba za ka taɓa jin daɗin mata sama da shekara 100 ba. Wato duk abin da kake takama, in mota ce, in jirgin sama, duk abin da ɗan adam yake takama da shi ba zai more shi na shekara 100 ba. Me kawai za ka mora shekara miliyan 100 shine kusanci da Allah da bautar Allah. Shi kaɗai za ka mora. Amma duk abin nan da kake gani kana kallo, ko ya tafi ya barka kana raye, ko ka tafi ka bar shi kana kallo, dole sai an yi ɗayan biyu. To wanda ya san, ya yi calculation, ya auna a matsayinsa na mai hankali, ya ga duk abin da yake a duniya ba abin da zai more shi sama da shekara 100, ga kuma wani abu da aka ce zai more shi miliyan 100. To kaga ai ba sai ka ce ma ba zo wannan, in ka ji kana ce ma zo kai wannan, to wannan sakarcinsa ya kai sakarci, daƙiƙancinsa ya kai daƙiƙanci, ko matacce ne da duk baya jin kira. To wannan yake sawa kake barin komai domin ka yi abin da za ka mora na har abadan abada, salala gashin tinkiya. To shi yasa ake yin sa. To ga lokacinsa ya yi, mutane da yawa sun koma ga Allah, kai Allah ya ma ni'ima za ka kai. To in ka kai ɗin, ka gode wa Allah da bautarsa. Allah madaukakin sarki ka amshi ayyukanmu na alkhairi a watan Ramadan. Allah ka kai mu Ramadan, ka rayar da mu, ka kai sanya mana ikhlasi a cikinsa. Allah, duk abin da zai kai mu ga cikin waɗanda za a ‘yanta daga cikin wuta a cikin Ramadan, Allah ka tabbatar da mu a kansa. Duk abin da zai sa a saka sunanmu daga cikin ‘yan aljanna a watan Ramadan, Allah ka tabbatar mana. Allah, yanda ka raya mu, ka ba mu lafiya, Allah ka ci gaba da raya mu da ba mu lafiya, da kuma hore mana da ba mu zuciya ayyukan alkhairi da kusanci zuwa gare ka. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka agaza mana da agazawarka. Allah, muna cikin halin ƙaƙanikayi a ƙasarmu, musamman arewacin Najeriya. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah, duk wanda yake nufin mu da bala'i da masifa da taɓalɓalcewa, Allah ka nuna mushi musiba da bala'i a kansa. Ya Allah, duk wanda yake nuna ya cutar da mu, ya hana mu zaman lafiya, ya haddasar da ƙasƙanci a gare mu, ya Allah ka tabbatar da shi cikin ƙasƙanci har zuwa tashin alƙiyama. Allah madaukakin sarki, duk wanda yake shirya mana kutungwila, duk wanda yake ganin mu ne matsala, ya kamata a shiriritar da mu, a sa mana rashin tsaro da talauci da ƙwaya da me dan a lalata mu, ya Allah ka lalata shi, shi da zuriyarsa, ka kare mu da karewarka. Ya Allah, duk wanda yake kawo sojojin waje dan su zo su mana ta'addanci, ya Allah, in sun zo ne dan da gaske dan ƴan bindiga, Allah ka haɗa su da ƴan bindigan su ci nasara a kansu. In sun zo ne dan su mana maƙarƙashiya, su hana mu addini, ya Allah ka wulaƙanta su da waɗanda suka kawo su. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka tozarta Amerika da ƴan kanzaginta. Allah ka tozarta Isra'ila da ƴan kanzaginta. Allah ka karya su, ya zal jalal wal ikram. Allah ka ruguje su fa ƙarfin mulkin su. Allah ka ruguje tattalin arzikin su. Ya Allah ka karɓi ikonka daga hannunsu, domin azzalumai ne, ba abin da suke a duniya sai zalunci. Allah ka taimaki duk abin da zai kawo adalci a duniya da mutane, Allah ka taimake shi. Duk abin da zai kawo sauƙi a rayuwarmu, Allah ka sauƙaƙa mana. Duk shugaban da ka ba mulki zai kawo mana sauƙi da kwanciyar hankali, Allah ka bashi sauƙi, ka bashi kwanciyar hankali. Duk wanda ka bashi zai ƙuntata mana, ya tozarta mu, Allah ka ƙuntata mishi, ka tozarta mishi. Ya Allah ka zaɓan mana mutanen kirki, masu tsoronka, masu ƙaunar mu, masu son ci gabar ƙasar mu. Ya Allah ka taimake su, ka ba su mulkin su. Ya Allah, duk shugaban da ba zai taimake mu ba, baya jin tsoronka, yana da wata ajanda da ya ɗauko domin ya zartar da ita, ya Allah kafin ya zartar da ajandar, Allah ka kashe shi. Allah ka ɗauransa kafin ya karɓar da ya zartar da ajandarsa. Allah ka duk da shi da yaransa, Allah duka mana maganin su. Allah, yanda ka mana magani, yanda kai maganin Fir'auna, kai maganin manya-manyan jababira na shugabanni, Allah mu ma Jababiran shugabanninmu wanda ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar Allah, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Allah ka taimake mu, ka tsare mu, ka tsare kasuwanninmu, ka tsare gidaddajinmu, ka tsare dukkan ayyukanmu. Allah, duk abin da ya faru a cikin waɗannan lokuta na gobara a Singa da kuma kasuwar 'yan katako, Allah ka mayar musu da alkhairi. Allah ka ci gaba da tsare kasuwanninmu da gidajenmu. Allah ka tsare mu da dukkan wasu musiba da dukkan wani bala'i. Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka taimaki musulunci da musulmi, ka wargaza kafirci da kafirai, ya zal jalal wal ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu li salatikum yarham.